Sunana Adamu Nura.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 38.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan asalin Funtuwa ne, ƙauyen Funtuwa.
To ga ka a wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka wannan ofis?
Makasudin kawo ni wannan ofis, an kashe man ƙanina bisa ba wani dogon dalilin da ya sa aka kashe shi.
Ya kuke da shi ƙanin naka?
Da mamashi da mamata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
A suwa suka kashe shi?
To abin da ake cewa wani makwabcin mai gida ne da suke noman lambu, shi ya turo 'yan sa kai suka zo suka kashe shi.
Saboda me ya turo su aka kashe shi?
Akan yana zargin shi suna makwabtaka ta lambuna, ya shiga gonar shi ta lambu ya ɗiban mai dankali.
Dankalin mangaloli ya ɗiba ko buhuwa?
Tushe uku.
Ya ce ya ɗiba.
Ya ce ya ɗiba.
To akan haka nan sai turo su sun haka kashe shi.
Akan haka nan ya zo ya samu ainihin mai gida ne ya ce Adamu yana zargin ya mai sata. Ya ɗiban mai dankali a gonar shi, saboda haka shi gaskiya bai yadda. Mai gida ne ya ce a'a wane, kana da tabbacin shi ya ɗiban ma dankali ko dai zargi kake? Ya ce to shi dai wallahi shi yaka zargi. Ya ce to abinda nake so da kai wane, ka yi haƙuri bisa ga wannan abu da ka ce an maka, zan samu yaron nan in bincike shi in ji gaskiyar lamari menene. Shine bayan sun yi haka da shi, ya zo ya samu yaron nashi yake tambayan shi da cewa wane ya ce ka je gonar shi ka ɗiban mai dankali, ka gaya man gaskiya tsakaninka da Allah, ka san abin da dama nake ta nuna maka kenan tunda har muna nan tare kana muna da lambu suna da lambu, to in haka sake ko daidai da ɗaya rana mutane suka gano da cewa akwai wani abin da ba gaskiya ba, to fa sai inda cin mutunci, sai inda baka saka ba wanda za su maka. Ya ce ya rantse da Allah shi bai shiga gonar shi ba, bai taba mai komai ba daga cikin gonar shi. Yaushe shi da ya ba shi dama yana da wannan dankali a gonar shi, yana da alayyahu, yana da tattasai, kuma duk ya ba shi dama duk abin da yake so ya tambaye shi zai bar nasu ya je na wani. Wallahi bai taba mashi kaya ba. To bayan sun yi haka da shi, ya bar shi nan yana ban ruwan lambun nan mai gidan nashi, shi kuma wancan sai gashi ya zo da 'yan sa kai. Yana zuwa ya nuna ma 'yan sa kai Adamu yana ban ruwa, suka isko shi. Suna isko shi suka fara bugu ne, suka ce kai kake ma mutane sata wurin nan? Ya ce subhanallahi, wace iriyar sata, waye ma sata? Saboda bai san abin da ke faruwa ba. Hatta da shi wanda yake zargin nashi bai mai magana ba, mai gidan shi kawai ya mai magana, ya ce wane ya ce kana mai abu kaza. To ya ce shi wallahi bai taba mai komai ba daga ciki. Suka ce ƙarya yake yi. Ana nan suka fara bugu ne, guda ya kama hannuwan shi ya mai da su baya, ya ɗaure su da danƙo. Makwabtan gonakin nasu suka taho suna cewa haba ku ya za a yi daga zuwan ku ba bincike ba komai kawai ku hau mutum da duka. Daga cikinsu guda ya ce to wane in muka tsaya nan wurin wayan ga mutanen ba za su bari mu yama shi hukuncin da muka so ba, hukuncin da aka turo mu akan shi. Da ƙarshe suka ɗaure shi, suka ɗora shi a mashin, suka yi gidan mamani da shi. Can gidan mamani akwai wani suto a nan aka ce sun sa shi suna ta bugu ne. Da ƙarshe wa'annan makwabtan gonan nashi suka kira mai gidan shi ta waya, suka ce to ya zo fa an ɗauke mai yaro. Ga su nan suna nan zazzaune da sauran lambunan nasu, sai dai suka ga 'yan sa kai sun zo sun fara bugu ne. Sun taso suna masa magana, suka ga kamar za su takura su su buge shi, sun ɗauke shi sun yi suto da shi. Ya maza maza ya tafi gidan mamani wurin sutan nan don ya san halin da yaron nan yake ciki. Ya taso da inda yake yan maza ya taho, ko da ya je can ya isko suna ta bugu ne, har jiki na ya yi taushi sosai da sosai, suna ta bugu ne. Ya ta haɗa su da Allah, me zai sa su zo suna bugu ne ba wani bincike ba wani dalili, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, daga an turo su kawai ba za su tashi bincike ba su hau bugun mutum. Suka ce ina su ba za su saurare shi ba, sa su aka yi, saboda haka duk abin da suka ga sa niyyar yau mai hukunci sai sun mai. Yadda haɗa su da Allah ya su bari, suka ƙi bari. Da ƙarshe ya ce ko wani abu ne ma zai iya ba su don su ƙyale shi su taimaka su ba shi shi. Suka ƙi saurare. Daga ciki guda ya tsaya ya ce su bubbugu ne, suka bubbugu ne, yayyayye su ba shi shi, suka ƙi ba shi shi. Ya ce shi in dai za su ba shi shi ko wani abu ne yana iya ba su.
Suka ce me zai ba su, ya ɗauko 5,000 ya ba su da niyyar su ba shi shi. Sun anshi 5,000 ɗin, suka ƙi ba shi shi, kuma suka ci gaba da duka ne. Yayi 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 su bar duka ne. Da ƙarshe guda daga cikinsu wanda abba ba ya ce to sun bar duka ne, amma ba su ba shi shi sai ya je ya zo da ainihin mai gida ne, a ainihin wanda ya sa sai ya taho da sunan ya zo ya ɗauki wanda ya sa su, makwabcin nasu na gona. Sai ga shi ko da ya koma ya zo bai gashi ba. Dama dai tun can ya kira wayar shi da suka ce sai ya zo da shi. Yadda kiran wayar shi, wayar shi bata shiga ba. Yadda kiran waya, waya kashe, bai ta shiga ba. Da ƙarshe sai ya hawo mashin dina ya taho nema nai da inda yake tunanin zai same shi, ya zo bai same shi ba. Har lokacin Juma'a ya yi, yadda ya aka sallar Juma'a. Bayan an gama sallar Juma'a kusan ƙarfe 3 ya koma. Ko da ya koma can ya sai mai lemu da abinci, biredi haka, da sunan in ya je in sun ƙyale shi ya bashi shi tunda ya galabaita. Ya je ya ce ya isko shi yana sheƙa guda guda, yana tambayan shi, ya ɗago idanun shi ya kalle shi. Ya ce tashi ga wannan ya sha. Ya ce ai bai iya sha, azumi yake yi, ya manta azumi yake yi. Da ƙarshe nan suna tsaye bai sha wannan abin da ya je da shi ba, kuma zai ce su bashi shi, yaron nan ya shiga wani hali, ya su taimaka su bashi shi don Allah ya je a neman mai lafiya, a samun mai abin da ya kamata. Suka ce wallahi ba su bashi shi sai wanda ya sa su ya zo, ai ya san kowaye. Nan dai guda ya ƙara bugu ne ga kai. To tun nan dai ya ga alamun Adamu ya tafi. Ko da ya juyo ya ƙara haɗa su da Allah don girman Allah su bar dukan yaron nan, kawai dai suka ga Adamu ya yi kwance, ya yi shame-shame, idanun shi sama. Tun nan ko da ya duba dai Adamu ya mutu. Ko kahin ya waiwayo su kuma har sun tahiyarsu. To kaji abinda an yi haka. Mu kuma ran Juma'a bayan sallar isha'i muna masallaci, dama na sa waya ta caji. Ko da na zo na isko kusan kira biyar a wayata. Ko da na zo na isko kusan kira biyar a wayata, ina kira sai na ga babban yayanmu ne da annan zawiya wanda suke makwabtaka da shi, kanin namu. Ya kira ni ya ce, "Adamu?" Na ce, "Na'am." Ya ce, "Kana da labarin," da yake takwarana ne yaron, sunanmu guda da shi, "kana da labarin Adam Allah mai rasuwa?" Na ce, "Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu?" Ya ce, "I, Allah mai rasuwa." Na ce, "Me ya faru da shi? Haɗari ya yi?" Ya ce, "A'a, ba haɗari ya yi ba." "To bai da lahiya ne dama?" Ya ce, "A'a, lahiyar shi ba wai irin rashin bai da lahiya, amma ba irin haka nan sosai ba." Ya ce, "Shi Adamu?" Ya ce, "Yanzu Adamu ya rasu?" Ya ce, "I." Nan maza na shiga cikin gida ina kuka. Tsohuwar madama tana nan. Na shiga, iyali suka taso suke cewa, "Me ya faru, lafiya?" Na ce masa, "Ai Adam ne aka ce an bugo, Allah mai rasuwa, ya rasu." Suka na ce masa, "Shi Adamu?" Aka ce, "I." To nan dai muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wani gari ne wannan abu ya faru?
Nan Gusau, asibitin Shagari, hayin Gulbi.
Na ya rasu.
Nan Allah mai rasu.
Yau kwana nawa da rasuwarsa?
Yau kwana 7, sati guda yau Juma'a.
A shekaru ne nawa?
Shekara ta kusan 35 zuwa da bakwai.
Kinan yana mara iyali?
Eh, yana da iyali, yana da mata da ɗiya uku da cikin na huɗu. In yanzu aka ce ta haihu, matan nan ta haihu.
A tun bayan da wannan abu ya faru, akwai wani yunkuri da ku kun kai kila na kila ku gano gaskiya abin da ya faru, ko kuma ku kai ga jami'an tsaro ko wani abu haka?
Eh, to lokacin dai da aka zo mana da wannan bayani, muka zo muna ta dai din ba a gaya mana gaskiya abin da ya kashe shi ba da farko. Lokacin da abin ya faru, bayan an kira ni ta waya, na shiryo na taho ni da ƙannaina, mun zo nan gidan nashi, an kawo gawar shi. Shi ainihin mai gidan shi ya ɗauko gawar shi bayan isha'i, ya zo da ita nan, ya kira babban yayan namu ya gaya mai, shi kuma babban yayan namu ya ci gaba da gaya ma 'yan uwa. To mun taho, ko da muka zo da sauran 'yan uwa da sauransu, aka ce ƙarfe 9:30 za a mai sallah na dare a ran Juma'a. To ko da muka zo mu daga can shiyar da muke din ba kusa da kusa muke ba, su suna asibitin Shagari gangaren Zawiya, mu kuma muna takama bayan sayis. To ko kafin mu zo an tada sallah, a gurguje ma muka samu sallah. Bayan an sallama sallah, ana ta tahiya, ana da irin firai, wai dama bai da lahiya ne, kaza da kaza. Su waɗanda suka mai wanka, saboda irin yadda suka ga jikin shi da bugun da ya sha da wahalar da ya sha, Suna ta faɗin cewa shi wa Adamu bugu ne. Muka ce bugu shi wani irin bugu? Aka ce ai bugun shi an kai. An turo 'yan sa kai ne, makwabcin gonan mai gida ne da yake ban ruwa ta lambu, shi ya ce an mai sata ta dankali, kuma yana zargin shi Adamu ya mai satai. Shi an makasudin kawai ya turo 'yan sa kai. Ko da 'yan sa kai suka zo kusan 12 na rana, suka isko shi nan lambun yana ban ruwa.
A kun je wurin jami'an tsaro ko wata hukuma ko wata ƙungiya?
Eh, ba washe gari ran Asabar, ainihin yannanmu da malamanmu da suka zo, bayan an zauna ana ta ansa gaisuwa, bayani na ta zuwa ɗaya bayan ɗaya na irin cin mutuncin da aka yi da irin kashin gillar da aka mai ba gaira ba, saboda makwabtan gonan nasu da suke ta faɗin wannan abu ƙiyayya ce, cin amana ce kawai aka yi. Adamu bai da sa hannu wajen wannan sata, bai ma san an yi ba. Wasu ne kawai suka zo suka shiga gonar lambun nan suka yi satan nan. Shi kuma saboda ƙiyayya da a tsakaninsu ko kuma akwai wata manufa da a tsakaninsu da yaran nan, ya ce shi ne. Da ƙarshe ya turo 'yan sa kai waɗanda bai taɓa tunanin za su mai hukuncin da za su kashe shi ba. Ƙarshe aka tasa da su a ajalin shi suka kashe shi. To an zo ana ta tattaunawa akan haka, bayanona na ta tahowa, lallai lallai sawa aka yi aka kashe mana ƙani. To sannan muka ce to mu ba za mu bari ba. Muka tashi, yannan mu suka ce mu dan saurara dai, ka a yi gaugawa zuwa a kai report wani wuri, ba a san takamaiman menene ba, a tsaya a gano takamaiman abin. To ana nan akan haka sai aka kira ainihin mai gidan nashi. Mai gidan shi da ya zo ya gaya mana, eh, lallai lallai yaron nan kashe shi an kai, makwabcin gonarsu shi yasa aka kashe shi, shi ya ɗauki ɗansa.
A Wace hukuma kuma aka yi ƙara?
Human Rights, nan wajen gidan alkali na Muslim Foundation.
Kenan ita to mi tan wani ƙoƙari ta muku?
To ita tana ta waɗi tashin ta gano menene ainihin gaskiya abin nan, tana ta bincike, tana so ta gano abin da take so ta kafa hujja da shi wanda ya aikata wannan abu don su kama shi da laihin da za su hukunta shi daidai da yadda doka ta ba da. To tun Asabar da aka kai masu report, suna dai ta ƙoƙari, manya-manyan malamanmu da zawiya sun biyo, suna ta so su ga yadda za a yi a san yadda aka yi aka ba haƙƙin yaron nan. To amma dai har yanzu ba a kai ƙarshen ga wani haƙƙin shi da aka ce an abin.
Gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kuke so ta muku?
Ita ma wannan ƙungiya muna roƙon arzikinta ne kamar yadda muka kai ma wancan Human Rights ɗin. To dama a da su ne dai Human Rights a kan dai su haɗa ƙarhi da ƙarhi su ƙwatan ma iyalan yaron nan haƙƙi ne.
To Allah samu dace.
Amin dan girma.
Shekarun ki nawa?
Shi 19.
To 20 dai kila da na uku.
Eh.
A ya kike da wanda aka zargin 'yan sa-kai sun kashe?
To wai mijina ne.
A 'ya'yan ku nawa da shi ya?
Uku. Ga na huɗu nan cikin ciki.
A ya labarin mutuwa ta ya same ki?
To ni dai ko da ya hita lahiya lau ya fita. Ya hita lahiya lau, mun ya yi sahu yana gama sallah asuba. Ya hita sai ya ce mani, wance yau ba ni da kuɗi, hita zane, amma zuwa an jima idan je yau juma'a ba ni sallar juma'a, gida zan sallar juma'a. In na dawo sannan a yi abinci. Sai ya ce mani sai yana dawo, ni ce to Allah ya tsare ya kiyaye. Ya hita ya ta tafiya, ko da mangariba ta yi iyaka an ka kawo man gawa ta, an ka ci gashi nan 'yan sa kai sun kashe.
Ya kin ka ji bayan da aka maki gawa ta yi?
Eh?
Ya kin ka ji bayan da aka maki gawa ta yi?
Wallahi radda an kawo min gawa ta ma ni ba ma san inda nake ba, ƙasa nake sama nake, ba ma san yadda nake. Ko da an ka kawo man gawa ta. Ban san ma inda nake ba ko da an ka kawo ma, iyaka na ga motar gawa an kawo.
Dama an taɓa zargin cewa mijinki na aikata wasu abubuwa da ba su dace ba?
Ba a taɓa ba.
Tun da kun kai aure shekaru?
Tun da Zan ni dai tun da nake da shi zanne ban taɓa jin an ci ya ɗauki wani abu na mutane. Ban taɓa jin an ci ya ɗauko ko kare na mutane ba wallahi. Ban taɓa jin an ci ya saci kayan wani abu wani ba. Amma sai gashi yanzu wai an ci ya ɗauki kayan mutane, kuma wallahi in har ɗauka ya da ya zo da shi gida. Ko ba ma hali ne ba ne bai ɗauka.
A su waɗannan 'ya'ya da an kaban maki, ya tun a can baya ma kuka yi kuna samun abincin da kuka ci?
Shi kan hita yana bi, sai ya hita ya bi mu cikin biɗai ce wurin biɗaci sun ka tai sun ka kashe shi, tunda sai ya hita ya biɗo na muka ci nan muka sha nan muka biyan haya na ya ka samu yana biyan haya ciki.
Ga shi wanga ɗan naki ma har yana da wata matsala, shi a babban nanki?
Shi abba ba shi an na fara.
Matsalar mece ce?
Ƙarhen sabi ya faɗo mai can garin su da muka
A to yanzu a me gashi kun zo ita wannan ƙungiya, me kike so ta maki? Me kike so ta maki?
To so muka a taimaka muna, a yi muna taimako, a kwatan muna haƙƙin mu, a kwatan muna yancin mu ga wannan mutum. A yi muna taimako don Allah a taimaka mana. Ko wurin zama ba mu da. Kama haya muka kuma kuɗin mu sun ƙare, ba mu da abincin da za mu ci.
To Allah ya sa mu dace. Ya cikakken sunanka?
Kabiru Abubakar.
Shekarunka nawa?
Shekara 52.
Ya kuke da wannan mamaci?
To gaskiya makwabci ne inda yaka aiki.
To gashi an ce 'yan sa kai sun kashe shi, me gaskiya abin?
To gaskiya al'amari shi Adamu mun daɗe nan tare da shi, yana isko ni nan wurin wata bukka haka roma. Muna yauci da shi, muna daɗewa muna yauci da shi. To in murice haka sai in ce to Adamu ni gida zani. In ka tashi mutum sai ya ce ma shi sai ya yi mangariba nan ko isha'i. Ya ce to don Allah ni na yi gida amma ka rinka hanga. Ya ce to mu dai haka nan kuma sai da su yi. To ana nan ne wata ran sai mai gidan nashi wanda ya kawo aiki ya ce man ana kawo mai ƙara Adamu yana taɓa kayan mutane, amma yana nan yana mai nasiha, yana zannar da shi kuma yana mai faɗa. Na ce to Allah ya sa ya gyara. To ni dai ina nan wata ran Laraba sai na tafi gona, ina zuwa sai na isko ɓanna mai yawa. Ko da na isko na ce a na ce to ga ɓannan da gani Allah ya so wanda ya san sirri na ne shi zai yanta.
Ɓanna kamar da milimi an ka taɓa?
Dankali ne. Shi an ka tabi na gona an ka tabi, sai a kwakwale a mai da ƙasa a mai, sai a kwakwale a mai da ƙasa a mai.
Ok, a ɗibe wanda za a ci.
Yawwa, kan ba to da buhu ɗaya ne. Tunda wanda an ka ɗiba yana da yawa.
Kamar ya kai rabin buhu ko kwata?
Maganan ma da aka yi maganar buhu ce aka yi, don an daɗe ana ɗiba shi. To sai na zo garin da na gaban nan ga sai na ce Allah su sai na kama wanda zai mawa gaban nan. Ranar Alhamis sai na je gona na shige cikin ruwan ne zaman na sai misalin ƙarfe 5:30 haka zuwa 6. Sai na ɗauke shin hida ta sai na koma can kan iyaka. Akwai biri wurin, sai ni kwanci na wurin da yake ina can duk wanda ya shigo ina hangi ne amma ba a gani. To can sai na hangi Adamu ya hito cikin inda ya ka aiki, har ya tsaya yana magana da Bahillaci. To sun haƙarin wanda suka yi Bahillaci sai na ga ya ta tahowa ta tahowa ya zo wurin gindin wata bishiya kuma ya yi tsaye, ya samu kusan minti 30 tsaye. To na ta ma wuri na ya zo da niyyar in ce ga nan na inda ni dawo, dan saboda ka san na gaya ma ga ɓannar da aka yi ba. To ina nan ne sai na ga ya daɗe dai, sannan ya biyo hanya ya yi wurin wannan rumfat ya leƙa ya gaba ni nan. Sai ta da kai sama ya diba dai gaban ga bai ga alamu na ba, bai gani ba. To ni kuma ban ya kira shi ba. To sai kwasa kuma ya wajen rijiya wadda aka ban ruwa. To da ya wurin rijiya wadda aka ban ruwa ina dai kallon shi can. Sai ni ga ya kai da buhu, ni ce a to Allah ya sa ya ba shi kawai gaban nan ba. To sai ya lankwasa.
Kenan baka taɓa zargi ne ba?
Wallahi ko da aka yi ɓannat wallahi ba shi ne zargi ba, wanda ma ne zargi daban. To amma da yake ni na kama shi da hannuna ba wai an zo an gaya ba.
Mu je labari, Sai ka ga
Yawa. To sai ya tafi ya kwance wando ne ya duka ya kawai zai kashi. Sun haza ma kashi dai zai ya tashi. To kuma ni ce me zai yi da buhu? Ah, to sai na ga ya haɗa dankali kawai ya ciro ya tura ga buhu. Sai ya miƙe tsaye ya sa wando ne, ana nan sai ga mutane biyu za su wuce sai ya yi tsaye kawai ba wani abu ya kai ba. Duk dai yana kallo ne. To ana nan sai ya koma wurin wani dankali haka sai ya buɗe ƙafafuwa ne kamar zaman ɗan kwilo. Sai ya sa kwashe ya ci gaba da gina. Na ce to in na ƙyale shi ma dai ɓanna zai ma. Bari in je in isko shi. Na isko shi na ce Adamu, sai na kawo ma gab gare sannan ma ya gani ni. Dan yana sanye da fisin kawai haka. Sai na ce Adamu kai yanzu kai kamar gaba na haka. Sai ce Malam Kabiru don Allah ya hankuri. Na ce a to ya zan yi da kai? Ya zan maka? Na ce ma abu guda ɗaya zan ma. Ka dai ga an yi man ɓanna cikin dankalin ya ce i. Na ce ba wanda ya yi ta in ba kai ba ya ce i. Na ce to abin da ɗaya zan ma wallahi ko mai gidanka ban son ya sani amma ka biya ni. Kuma in ka biya ni zan hannun ta wannan kalan tare da na tashi ɗebe shi. To ya ce to shi kenan ne in dai ya hankuri ne. Na ce a'a wallahi ɓannar ga tana da yawa Adamu. To ni ce mai gobe in Allah ya kai mana rai za a kira wani wanda ya san ka'idar abin nan ya ma abun nan kuɗi. In ya mai kuɗi daga cikin ni ina da dace ma wani abu.
Sai ka sa lokacin ma da za ka ban, ba wai lalle ba ne sai ka ban sunan. Ya ce to ban sa yake da na haiki dajin bai zo ba. Bai zo sai na tuni isko mai gida ne. Na sallama gida an ka ce ba nan yake. Na ce to a samu lamba waya ta. An ka samu wani kira ba ta shiga. To sai na haike daji. Ina haikiya sai ga shi na haɗu da shi, shi mai gidan nashi. Na ce mai na'amu, ka ji abun da Adamu mai ce an kai? Na ce wallahi ba an haɗa man ba, ba kuma wai wani ya kama shi ba, ni da kaina na kama shi cikin dankali. Ya ce to dama shi ya ce mai duk da an ƙara kawo mai koke ne, to sallama ta zai ta ya ba shi wuri. Ya ce mai to ka san kai na abu ka taɓa ce man kanan kama sai da ya ce ban Allah nan bai da gaskiya kuma ka jawo shi ga jikinka. Ya ce shi ya jawo shi ne don ya shigo. Ya ce to shi kenan. Ya ce to kaji kaji da mun kai da shi, kaji ɓannan da yamma. Ya ce to ana nan ne ran Juma'a rana ta yau sai ya je daji mun ka haye. Ana nan akwai wanda nika sayan mai yauɗi ana ce mai Gambo. Ni ce Gambo, kaga ɓannar da aka man, Allah ya sa kuma na kama wanda ka yi ta, amma na san da wuya a ƙara yin ta. Ni ce amma duk da haka na son nika sai an mai iyaka da shi. Na san dai wallahi ba ciya za ni ya biya ni ko bai, na san bai iya biya ni, amma a mai iyaka da shi kuma ɓannar da yamman ɗin a biya ni. Ni ce mai to yanzu hukuma zan haɗa da ita don ta mana iyaka. To ana nan ne sai ga abin ga kai mun ta gidan Mamani. Da je gidan Mamani ni ce mai Gambo ya za a? Ya ce a'a, ai ko yan sa kai suna muku iyaka da shi. Dan sun ka shata mai kan iyaka shi kenan ne bai ƙara shiga magona. Ni ce to shi kenan. Ya ce in bari ya zo tare da su. Yana cikin gona sai gashi ya zo da su.
Wa zo da su ba?
Shi Gambo ne.
Wa Gambo?
Nan ya kaɗi wa nan dai gidan Mamani kawai yake. Nan gidan Mamani ya kasuwancin shi. Da ya zo da su sun ka ce mai ina bakin dankali da nisan ni ɗebe shi. Na ce to kun gana ana man ɓanna bakin hanya, sai na sa an ka cire na bakin hanya, an ka bar na ƙwarya ɗin. Na ce amma na ƙwarya nan ni wallahi ban ɗibe shi ba. Sai ya ce duk yawan ganin da an ka abun gaba kai? Ni ce wallahi ƙwara guda ban ɗiba ba. Ya ce to ina wanda ya ɓanna? An ka tai an ka zo da Adamu. Adamu an ka ce sun ka ce mai kai Adamu, tsakaninka da Allah ba Allah ka ya isko cikin wani? Ya ce tabbas ya isko ni. Me haka? Ya ce dankali ne ka ɗiba. Ya ce kana iya gane adadin wanda ka ɗiba? Ya ce ya ka ce to mu shiga ka fara lissafa. Mun ka da lissafa, mun ka lissafa, mun ka isko wajen faru gindi 56.
Kimanin kuɗin za su kai na kuɗin gindi?
To ka san cikin abin da aka sa tun da ba cikin
A kiyasta, a ɗan kiyasta kila ce.
To su da kiyasan sun kai suna ganin cewa ai wannan dankalin sai ya yi buhu ko kuma sai ya yi buhu.
Buhu nawa kasa da shi?
Buhu ana sai shi 23,500. Na ce mashi to kai, na ce ma wannan zaka sun kasa shi gaba aka lissafa wajen gindi dai 56. Na ce to ni ba wani abu ka so ba, amma iyaka har ni ce abu in ya biya ni to gorin gana hannun shi har da ni gina abuna.
To yana akwai ɗan saura cikin tusuna?
Eh, akwai shi ma da yawa don wurin babban wuri ne. Sai wannan mai gidan na yawan ga sai ya ce a'a, kai dai in Allah ya sa ya sa lokacin zubiyan ka inda dankalin ka gina abun ka. Ni ce ba matsala. To mun ka koma can gindin begi ana ya za a yi ya biya, wa zai tsaya mashi, in ji wanga ɗan sa kai ɗin. Shi ɗan sa kai ɗin sai ya ce ka kawo wanda zai tsaya maka. Ya ce wallahi bai da wanda zai tsaya mai, wanda zai tsaya mashi suna gada biyu. An ka ce to ka lamba waya su a kira, sai ce wallahi bai da waya. To muna cikin haka sai ga mai gidan nashi ya zo ga mashin. Ce to kuma tsaya ga Alhaji na Amuna ya zo dan shi ya kawo aiki. To yana zuwa ya yi tsaye, kowa ya shu can, sai ɗan zakan ya ce mai to kai Alhaji, wanga ya ce kai ya kawo aiki, sannan kuma gashi an kama shi ya tabbatar da shi ya ɓannan ga kuma mai kayan ga ya ce biya ne za a yi, ya za a yi? Sai na ya ce wallahi wallahi ya san Adamu bai da kuɗin da zai biyan abin nan, bai da su, amma su mai hukunci. Ya ce su mai hukunci tun da dai bai da kuɗin kuma ya ba taɓa kayan mutane ya ƙi bari, ya ba taɓa kayan mutane ya ƙi bari. To tun nan wurin sai sun ka ɗaura hannuwan shi sun ka aza saman mashin. To yana tsaye da na sai muka yi ka share shi kai mu dai bi su dan ga su ji mai. Mun ka bi su can gidan Mamani, ko da mun ka je a sha sun buge shi sun ba shi kashi. Mun ka ce to su rabu da shi haka nan. To guda ya ce ai tun da har wanda ya kawa aiki ya ce su mai hukunci, to wallahi ko ni yanzu ban isa in anshe shi ba. To sai Gambo ɗin ya kira na Amu ɗin ya ce ala na Amu, Tun da an kai haka ba ka ce su hukunta shi, to sai fa kayi beli ne. Ya ce wallahi bai da kuɗi. Yanzu ya tambaye ni, don Allah ina da 5,000? Ni ce mai to wallahi 4,000 ne gare. Ya ce an aro mai su har mu je gida. Na ɗauko 4,000 na bashi. To da na bashi 4,000, an ka ce an kira da su, an ka yi magana, sun ka ce ba su ansa 4,000. Sai wani ana ce mai Sani, yana nan ma na gane shi yanzu haka. Ya ce to magana 10,000 ce, ku samu 10,000 ku ba su. To kana a muka tafi kuma ka ƙara ranto 5,000 wurin abokin kasuwancinka, ka zo ka ba su. Sannan sun haƙyale shi.
Duk gaban ka an kai ko?
Duk komi gabana an kai. Sannan sun haƙyale shi. Sai ya tashi, an ka ce ya tashi, ya tashi sai ya ji bai iya tsayuwa, sai ya koma ya zanna. Sai nan kowa ce shi, kowa ce to ai tun da dai ba wani abu ba ne, kowa ya tafi a tayi, Allah ya son ya huta, tashi zai yi gida. Mun ka ce to ana nan wani ce mai kai na amu ka je ka so mai lemu da biredi ka bashi, in ya so sai ka kai shi gida. To shi na abu dai buga mashin yayyo cikin gari, ni kuma ni yi gona. To ka ji bakin dai abin da kawai ina zuwa gida an ka ce man bawan Allah nan ya rasu, ya abin nan yake ne faɗa masu, ka ce to ni da adda gona kuma in dai tsakani da Allah na faɗi cewa iya biya ni. To shi da ya yi magana cewa a hukunta shi da na iya ƙila wurin hukunci na abin na ya faru, amma ni na ce mashi to biya na za a yi, tunda ni dai tabbas ni na kama shi, ba wani ya zo ya gaya man ba, ba wani kuma ya kama shi ba.
A wani gari kuke?
Nan Zamfara muke.
Zamfara na gari?
Nan shiyan Maya, nan dai Zawiya.
A cikin wani gari?
Gusau.
Garin Gusau akwai jami'an tsaro?
Akwai jami'an tsaro.
To su 'yan sakan da kun kusa sun kama su wanda ka kirawo.
Su 'yan sa kai shigo
To su 'yan sakan hukuma ne?
Su 'yan sa kai ba hukuma ba ne, illa na shi Gambo na mai magana ya ce in bari 'yan sa kai, ce wallahi ko sanin su bai ba, ya ce bari zai zo da su.
Su 'yan sakan shin askarawa ne ko wanda gwamnati ta ɗauka ko kuma dai 'yan sa kai ne kawai?
To ni wallahi ban ma san su ba.
Ka gan su da na kaki?
Ba da kaki suke ba, illa gudan dai ni adda wata 'yan hula haka ta da ko ta ma masu kakin ci dai hula dai shi haka bai fesin kan gare shi.
Fesin kan ba su da fesin kansu?
Ba su da fesin kan.
Da bayan sun zo sun fara bugu ne, kamar yadda ka faɗa cewa to kai da ka kirawo su da sunan cewa kila sun muku sun shiga tsakanin
Sai ka tsakani ne.
Ya an kai sun ka ƙi jin maganar ka sai ga ta mai gida ne?
Magana ta da sun ba saboda ce musu ne ina son su mai iyaka da shi sannan kuma ya biya ni. To da ya biya da sun ka ce haka, shi mai gidan nashi da ya zo hukuncin ɗaya da ya yanke.
Ya su 'yan sa kai suke mutum iyaka da mutum? Dama suna da wannan
Dama sun san shi ma ko sani dan sani sun su dan saboda
A sani su 'yan sa kai dama akwai dokar da ta ba su dama ko hurumi cewa in mutum ya yi ba daidai ba ko kuma kila an samu matsala su shiga cikin mutum biyu wanda aka jaya.
To yanzu nan wurin ma gaba ɗaya kusan in ce wannan kusan nan wajen gonakin su ka gadi wajajen.
Gadi daban. Yanzu misali a cikin garin Gusau kusan duk inda haka ana gadi za a ga mutane da aka ɗauko wa masu zaman kansu sai gadi. Amma ga tsarin abin da ya shafi kila ko sulhu ko kuma amma ba daidai ba.
Ito gaskiya mun sha ganin su nan cikin gidan Mamani suna sulhu ina inda aka kasuwancin nan.
Gidan Mamani ta haya ta zuwa cikin garin Gusau, cikin garin Gusau ne ko kuma wata lokal government ce?
Cikin garin Gusau ne.
Akwai nisa tsakanin ku da inda za ka je ka su jami'an tsaro?
Kayan in zo wurin 'yan sa kai?
Eh.
A'a, su 'yan sa kan gamu ga su ne, su kuma jami'an tsaro kaga lokacin sai na haike gadar Baga na zo abu ga tun da can dai.
Bayan an kashe shi aka ji?
A wallahi ban ji daɗi nan ban yi bacci ba.
To ga kuma kai asala domin kai na haɗa su da su ba, ya yanzu haka ji?
Eh?
Ya yanzu kake ji?
A ina ni ji daɗi fa.
To ga yanzu ya mutu kuma ya bin mata wanda abinci ma Abinci ma sai sun ji
Duk wannan ne. Duk wannan muna zauna muna labari da shi.
A'a, yanzu ya mutu ya riga zama wa shi ga ya da ɗaya ƙwara uku har mata ta da ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ya ka ji haka ne?
Ina to ni ji daɗi ne. Na ce ma tun lokacin da an haga bismillah da an haga mai wallahi da nan bai yi bacci ba. Shi ma kan shi wannan mai gidan nashi bai yi bacci ba. Ni kira shi ta waya ni ce Alhaji na amo wani labari muka ji mara daɗi. Ya ce to ai shi gashi nan ma ya rasa da zai yi. Ne ya ga cewa to wallahi da ya san haka za ta kasance shi ba zai ciya ma a taɓa shi ba. Ni ce to kai na amma matsalar da an ka samu lokacin da ka zo ka da cewa maganar da ya kamata ka yi ka ce to a mai amma abun nan kuɗi tunda ka san dai ni Wallahi ban sani ban ya tsaye ce sai an biya ni, abu ne ya riga ya wuce. To baka ce sai ka ce a mai hukunci, su kuma sun kai amfani da wannan dama sun ka ce to ko ni ba zan anshe shi ba.
To yanzu to ina son
Shikenan.
A to ga ya ka zo a wannan ƙungiya, akwai wani zargi da ake yi akan wani bawan Allah da aka kashe. A ya kuke da shi ya?
Yaro na ne.
Shekarar kuna tare da shi ya?
Shekarar mu biyu tare da shi.
Me ka sani akan abin da ya faru har ya kai aka kashe shi?
Abin da ni sani, wata rana ya isko ni gida, shi mai dankali. Da isko ni gida bai saman ba. Na hito zanen suna, sai mun ka haɗu da shi can gonar. Sai ya ce ni ya zo bai ɗako. Ya ce a sha lahiya dai ko? Sai ya ce lahiya lahiya ba lau ba. Yaro na taɓa shi. Ya ce yaro na taɓa kai? Ce ni ce to dalili da mi? Ya ce jiya da marece yana gona, yana can da yamma gindin bedi kwance, sai ya hange shi. In ya yanayin yanayin, in ya yanayin yanayin, yana ta tsumaniya, yana ta tsumaniya. To har ya ne ya kira shi, to sai bai kira shi ba. Sai ya ce mai kai, bari dai in bari in gani me wani zai yi. To ana nan ya dakata ya jira shi din, kawai sai ya ga tashi, ya diba gabas, ya diba kudu, ya diba arewa, ya diba yamma, bai ga kowa ba. Sai ya duka gindin dankali, ya ɗeba wando ne a wasu ya kashi. Da ɗeba wando ne a wasu ya kashi, sai ya duka, sai ya kwalkwali dankali. Da ya kwalkwali dankali, sai ya sa buhu, sai ya ƙara tashi tsaye. Da ya ƙara tashi tsaye, sai ya ƙara matsawa can gaba. Da ya ƙara matsawa can gaba, sai ya tashi, sai ya diba, ya diba, bai ga kowa ba. Sai ya ƙara kwalkwala ya sa buhu, ya matsa, ya ƙara kwalkwala ya sa buhu. Daga nesa sai ya ce kai, mutumin yan bari dai in tashi, ɓanna zai mana. Sai ya zo wacce mai a wane ya an kai dama duk ɓanna gari aka yi man kai ne kai man ita. Sai ce to don Allah ka yi hankuri, ka yi hankuri, don Allah ka yi hankuri. Ya ce a'a, ba batun hankuri, ni tsakani da Allah abin da zai zamu ya mutai tun da maraice ya yi, gobe an Allah kai mana rai sai mu tai gida ka biya ni. Sai ce to shi kenan. To wagga maganar da yamman, sai ni dawo gida. Da ni dawo gida, dama na ce ya jira ni, shi wannan yaron na wanda Allah ya mara so, ni ce ya jira ni. Yana zuwa sai ni zo ni zannar da shi, ni tai mai faɗa, ni tai mai faɗa, yana kuka, ni tai mai faɗa. Ni ce wai kai haka mun kai da kai, na ce ma duk abin da ka so ka rinka bincika shi tashi, in dai bai ƙarfi na ba zan ma. Duk abin da ka so ka rinka bincika tashi, in dai bai ƙarfi na ba zan ma. Amma mai uwa na haka, ni ina jin zahin ga an kawo ƙara ka bani jin daɗi wallahi. Gwargwado iyalinka da kai na ɗauke lalurar mutuncin kusan da ba ni son in ga ana maka walakanci, ban son in ga amma walakanci ko matarka ban son in ganta cikin tagayyara. Sai ya ce haka. Na ce to bai kai haka? Bai man magana komi ba. Sai ni ce to ita ta haka, Allah sawaka, ba komi. To shi wanga mai dankali kwana waran sa hake ban san abin da ka faruwa ba. Tunda dai ni dai na bashi hankuri, na ce don Allah ka yi hankuri, tunda dai kaga abin da faru, bawan Allah nan wallahi ba barawo ba ne, kuma ko da ya ibi abun nan wallahi lalura ce, saboda na san ba ya da talaka ne. Wallahi ka gane ni nan, wata rana sai na ɗauki kuɗi na bashi na ba mata ta, saboda haka kawai zai zo a wurin nan ya kwance ne cikin wuri, ko ba aikin komi sai ya zanne ne cikin wuri. In yana da 500 in bashi, in ce kaga 500 ta da so haka ci abinci da daddare, sai ka da rana sai ka saurara ka sha. Sai ya ce man to ya gode. In yana da kuɗi sai in ba mata ta 2000, 2500, 3000, ina ba ta in ce a kai mata. To ya an kai wansa haki, sai ga shi abun da ya so ne ya ɗauka, matakin da ya so ne ya ɗauka bai magana man ba. Tunda kaga da ya faɗa man, da ni zan tsaye da shi in ce to ba haka daidai kai ba, ya kamata in za ka ɗauka mataki ka faɗa man, ko har in dankalin nan dole dole sai an biya ka, sai ka faɗa man sai an biya ka. To baka ce man sai an biya ka ba, ka dai ce man kai na baka hankuri, ka ki hankuri. To matakin da za ka ɗauka kaga ban san ka ɗauki mataki ba. Ina can na daɗe za a yi mayanka albasa, ina son in zo gona, ina jiran a kawo man wuƙaƙe, ba a kawo man ba. Can sai ga wuƙaƙe an kawo mana. Ko da ni zo gona sai ni diba ban gane shi ba. Ina shiga ni diba ban gane shi ba, ni ce a ya an kai? Sai an ka ce ma a yaro na yan sa kai sun ɗaukai. Ni ce yan sa kai sun ka ce? Ni ce da laihimi? Sun ka ce to su ma dai ba su sani ba, dan har sun so su hana ta da shi, kuma dai sun ka ƙyale tun da ba su san abin da annan ba. Ni maza ni juya mashin sai ni cin masu. Da ni cin masu yadda wani bedi zanne, sai ni ce ni sallama. Da ni sallama ni ce salamu alaikum. Sun ka ce ma alaikum salam. Ni ce ya an kai haka? Sun ka ce dankali ne ya ɗiba na mutane, ga ya can ne a lissa gindi 56, kuma kowane shi ya gwade shi.
Ni ce to amma kai ai na baka hankuri, na ce kai hankuri. Lokacin da zaka ɗauka matakin ɗauko waɗannan mutane, ai ya kamata ka faɗa mana, baka faɗa mun ba. Sun ka ce to, sai 'yan sakan sun ka ce to gaskiya su tsakani da Allah, su tun da dai shi ya kira su, to sai sun yi nasu hukunci, ni in ma hidda bakina ba ni ciki. In hidda bakina ban ciki, ni ce in hidda bakina yaro na ne ai ka gama hidda bakina. Sun ka ce to, sun ka ɗauke shi ga mashin sun kayo gidan mai. Sun kayo gidan mai, sai ni biyo, ina biyowa, ko da ni biyo sun ɗaure shi, sun ɗaure mai baya da danko, sun ka ɗaure mai baya ga danko saboda sun riga ni zuwa wurin. Nan wurin bugun da sun kai mai, sun mai bugun da an na halaka ba su yi mai ba, wallahi ban sani ba. To sai ni hana, ni ce to don Allah su hita batu ne, ni dai ban dai son su kashe shi, amma in jan kunne za su yi mai su ja mai kunne, amma ban son su kashe shi, don Allah kar su yi haka nan. Duk sun ka zo su bugu ne sai in riƙe, duk sun ka zo su bugu ne sai in riƙe. Ƙarshe sai da ni ce masu to abin da nika so, ku bari in ba ku wani abu na mashin ɗin da kun ka hau kun ka tai kun ka sha mai kun ka tai kun ka ɗauko shi. Kai sai da ni da kyat da su ɗin goshi, wallahi wani cikin su ya ce man ba komi in yi hankuri, ai ba kashe shi za a yi ba. Wallahi sai da ni ba su 5,000, ni ba su 5,000 kan nan sai sun kai ta tahiyar su, sun kai ta tahiyar su. Ni zo nissa an ka kwance shi, da an ka kwance shi sai ni ce ya tashi tsaye, bai iya tashi tsaye, yana ne zanne. Mun daɗe muna magana da shi, mun daɗe muna magana da shi na wani, sai na tashi, sai na hau mashin ne ni ta tahiya, ni ta in dawo. To ban san yan uwan Adamu ba ko guda, tunda duk da muke tare da shi, ni in ba da shi da matan nan ba wallahi ban san wani dan uwa na shi ba ko guda, ban sani ba. Ashe duk wannan gama da muke tare da su kusan duk kusan wuri guda, duk yan uwa ne, ni ban sani ba. Tunda da lokacin da abun ya faru, da na san yan uwa ne, wallahi sai na zo wurin su dan bayan abun nan ni dai. Amma duk abun da an kai ta yi, wallahi ni dai ni ta yi ne dan dai tausayi ne da kuma irin abun da ya faru haka. Sun ka ce ya ce mun to shi kenan. Sai na zo bayan an gama duk wannan abun ga, bayan an gama wannan duk sharholiya su sun ta tahiyar su, sai na dawo da baya da ni tada shi, sai ya ce mai in ba shi ruwa. Ni ce a ba ni baka ruwa gaskiya yanzu ba azumi ka kai ba. Sai ya ce a'a, shi dai gaskiya kar azumin nan zai yi. Ni ce in ka bari sai ka huta. Sai ya ce a in dai ba shi ruwa. Sai ni ce ka zanna ka nan wurin, bari in an jima in ni dawo sai in zo in ɗauko ka sai mu zo gida. Sai ya ce to shi kenan. Akwai makwabcinsu Lawali, wannan kai Adamu Lawali. Sai na zo na faɗa mini ce to kaji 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 wani abu da ka faru, kaji wani abu da ka faru, tunda ni ban san yan uwa ne ba, kaji wani abu da ka faru, kaji abin da faru, kaji abin da faru, don haka yanzu muka zuwa mu ɗauko shi ko dai. Sai sun ka ce man a'a, yanzu marece ya gabato, gaskiya in mun ka ta yanzu to kayan mu dawo an sha ruwa. To ni duk zuciya dai bata ban ba dan saboda rayuwa ta ɓaci take. Ni ce to gaskiya yanzu ni ba ne hankuri dan har na tai na zanna. Sai ni tashi ni buga mashin ni tai can wurin, ni tai can wurin za a shan ruwa. Ko da ni tai wurin sai ni shiga wurin, ina dibawa kawai sai ni ce Adamu, Adamu, ni ji shiru, Adamu, Adamu, ni ji shiru. Ko da ni taɓa nan nashi ni ji bai motsi, ni diba idanu ne ni ga bai motsi, kawai sai na hwaɗi. Wallahi hwaɗuwar da ni nan wajen wasu mutane ni ban ma san su ba, wallahi su sun ka zo sun ka tallafa sun ka tada ni. Ni tari mota ni ce to a ɗauko man shi mai gida. An ka ɗauko man shi hirgice, an ka ɗauko man shi mun ka zo gida mun ka aje. Sannan shi wannan Lawalin wanda na faɗa ma, sai ga ƙane ne guda, sai ya ce to yanzu ai dole mu kira yan uwa ne, a kira su Malam Mahi, a kirawa, a kirawa kan nan duk an ka kira mun ka tsaya nan wurin, kan nan duk an kai abin da za a yi. Ka ji ni takaitaccen abin da ni sani.
A dankalin da shi yake zargi a shi wannan ba Allah ya ɗiba na shi zai kai kamar naira nawa?
Wallahi ni ban gane shi ba saboda bai zo man da shi ba.
Tun da ya ce kamar zai kai a kila tushe 50.
Tushe 56.
Kamar daraja ta zai kai nawa?
To komi dai yake waje iyaka ta ya yi tsanani ya buhu biyu.
Shi ya ma ce buhu guda.
To.
A ya ce dama kai kanka kana zargin yaro.
Ille kawai wata rana dai muna magana da shi, ni ce mutane sun cika kawo man korafi na Adamu, amma dai gaskiya ba ni son haka nan, wallahi ni ban son in ji ana kawo man korafi, ban son in ji ana kawo man korafi, rayuwa ta ba ta yi man daɗi. Kuma duk ni zo ni tada injin saboda korafin da aka kawo man, wallahi Allah ya sani, ni Allah a shaiduna, duk ya zo sai na ce mai Adamu, abun da nika so don Allah don Annabi, duk abun da abba naka ba don Allah ka yi ta baturai, duk abun da ba naka ba ka yi ta baturai don Allah.
A kai da kanka kai kace su hukunta yaron?
Ni ban ce su hukunta shi ba, amma dai na ce masu sadda ni ga alamar Tunda kaga 'yan sa kai ba hankali gare su ba, suna iya kashe shi. Ni ce don Allah ga ku kashe shi. Sun ka ce wallahi ba kashe shi za su yi ba, jan kunne dai za su yi mai. Ni ce jan kunne za ku yi mai? Sun ka ce jan kunne za su yi.
Ya ce shi har ma ya ce su bar bugun shi, amma sun ka ce ba su bari sai in kai ka ce su bari.
Naya to ni in ce su bari, ni na ɗauko su?
Cewa sun kai sai kai ce su bugai, dan haka kai ka ce su hukunta shi, dole sai kai
Wallahi wallahi ba haka an kai ba. To ni ya za in ce su bari tunda ba ni na ɗauko su ba?
Bayan ya mutu, ya ka ji a zuciyarka?
Ah, to kai ko ga zuciyata ai dole in ji ban jin daɗi, tunda mutum wanda ya san shekara 2 kuna tare da shi bai da rayuwa, ga ka ga mutum bai da rayuwa, ba dole ka jiran ka ya ɓaci ba? Raina ya ɓaci matuƙa wallahi. Ga 'yan uwana nan kullum mun ka zo, wallahi bani cikin hayyaci na. Kullum mun ka zo wallahi. Yanzu haka tun daga ranar da abu ya faru zuciyata ciwo ta kai. Yanzu haka yau ban azumi kan dai zuciyata na ciwo.
Allah sauƙi.
Amin dan
Allah ji kanu sunanka?
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan baiwar Allah tare da 'ya'ya uku da kuma tsohon ciki ta zuwa ofishinku domin koka muku akan kisan da 'yan sa kai sun kai ma mijinta, wanda gashi shi wanda ya sa an kai aikin ya zo, wanda ya bayyana cewa mai gidan mijinta ne ce su yi, wanda shi kuma ya zo ya karyata haka. Ya kun ka ga haka? Ya kun ka ga al'amarin? Kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi ma wannan mamaci adalci?
To wannan abu dai na farko a jihar Zamfara sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma, kuma gare shi makoma take domin sakamako. Wannan kisan gilla da aka yi mutane a jihar Zamfara haka kawai, wato abin ya yi yawa. Kuma wannan matsala ba za mu zura ido ba, ba za mu batta haka nan ba. Kasancewa mu masu magana kare hakkin ɗan adam, Human Rights Defender, ƙungiya ce mai zaman kanta. Tsakaninmu da Allah jihadi ne mun ka hito fi sabilillah, kuma jihadi za mu yi, kuma a jihadi za mu kare. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya, ya ce inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Dukkan abin da Allah ya yi nuhi ya ce ya zamo, kawai zai zamo. To mun yi imani da wannan, mun sa gabanmu, mun bar mu Allah rayuwarmu, mun sadaukar da kanmu da rayukanmu wajen magana kare haƙƙin ɗan adam da kuma tantagarar tace gaskiya duk inda ta fito. Mun sani duka wanda ya ta jihadi inda yana yi don Allah kuma ya yarda da Allah, mun san Allah ya ce muna kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin biiznillah Allahumma sabirin. Gaskiya ne da yawa wata jama'a ya kaɗan walakantatta ga ganin idon mai yawa, ga ganin idon mutane, ta rinjayen mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Kuma Allahumma sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wannan maganar da aka yi cewa an kashe wannan mutum akan maganar dankali tushe nawa, tushe 20 ko tushe nawa? Tushe 50 da wani abu, wanda dankali ne wanda aka zargin ya iba, babu tabbacin ya iba, wanda labari ne aka bawa, babu tabbacin cewa ya ibi abun nan. Wanda ko da ya ibi abun nan, ana magana iyaka ta yi buhu guda cikin yayi buhu guda, buhun guda nawa yake? An ce 25,000. Akan 25,000 za a kashe mutum. Kuma shi wanda aka yi wa dankalin shine ainihin cikakken mai laifi na farko. Idan har an yi mai dankalin, in gaskiya ne an yi ba, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai human right, akwai hukumar Hisba, akwai kotu, akwai hukumomi daban-daban a jihar Zamfara. Don me abe kai musu? Sai ya ɗauki hukunci ya kai ma 'yan sa kai, wanda yake 'yan sa kai dama an yi su ne akan daji inda 'yan sanda ba su zuwa su zama garkuwa ko kuma su zama masu kare kansu ko ba kansu agaji taimako. Amma don mi? Don mutum kana zargin ya satan ma dankali za ka haɗa shi da 'yan sa kai? Don mi? A cikin garin Gusau aka yi wanga abu, a waje yankin Zawiya ko ko in ce yankin asibitin Shagari ko kuma in ce tashan Magan misali. Wannan cikin garin Gusau ne. Tsadar ka hau mashin ya ƙirga ma ₦200 zuwa wurin 'yan sanda ko 150 zuwa wurin 'yan sanda, zuwa ofishin 'yan sanda, amma dukka ya kasa sai a ce haɗa su da 'yan sa kai. So wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce. An yi aika-aika ta ganganci, an yi kisan kai da gangan, kuma ba za mu bari cikin garin Gusau irin wannan abu ya ta faruwa ba. Mun sani rayukanmu ga Allah suke, kuma duk inda Allah ya kaddarci rayuwarmu ta tafi za ta tafi.
Saboda haka ba mu jin tsoro, ba mu jin gajiya, goma ba za su karya ba wajen faɗin gaskiya ko wajen yaƙi da gaskiya ko wajen haɗa hannunmu mu ce a riƙa a yi gaskiya. Ba za mu taɓa jin tsoron wannan ba. Mun sani Allah guda ne, ba biyu ba ne, kuma shi halicce mu, kuma ya riga ya yi tihon mu ya zube. Abinda duk ya kaddarce kasance kan mu zai kasance, ko mun shirya ko mu shirya ba. Babu wani mutumin da rayuwar mu take hannu ne, tana hannun Allah subhanahu wataala. Babu wani mutumin da ka iya ɗiban rayuwar mu sai abin da Allah ya kaddarce faru a kanmu. Saboda ka duk wani mutumin da bai gaskiya ba a jihar Zamfara, za mu haɗa mai bai yi gaskiya ba, kuma za mu yi pushing ɗin abin zuwa inda daidai don a gurfanar da shi gaban shari'a, hukunta shi daidai da tsarin dokoki na ƙasa, daidai tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Saboda duk wata jiha da ta kaddamar shari'ar musulunci, a Zamfara aka koya, a Zamfara aka kirkirar da ita, Zamfara nan ne sila. Ba za mu taɓa bari a ta yin abubuwan da aka ga dama ba, ba mu taɓa bari a ta sakin shari'a yadda aka ga dama ba, ko a ta sakin dokoki da aka ga dama. Kuma dukkan masu neman mu wannan ofis, muna a Kambar Plaza a gaban Jari Bola, kusa da Government House, ko kuma ta namba wadda an ka saba ambatan mu da ita, 081 32 49 4755. Muna godiya bisa gudunmuwa da jami'an tsaro suke bamu a jihar Zamfara da kowane ɓangare, da kuma irin kulawa da bibiyan matsalolinmu da suka yi, kuma a yi tsaye a tabbatar da gaskiya. Assalamu alaikum.